Wani mataki kenan da shugaban 'yan sa-kai yake sanarwa, wanda ya ce a yanzu haka suna nan aƙalla yawansu ya kai su 20,000 a arewacin Najeriya, wanda suka ce sun sadaukar da rayuwarsu domin zaman lafiyar yankin arewacin Najeriya, inda ya fitar da sanarwar cewa daga sun kama 'yan ta'adda kar su tsaya wata-wata, kawai su kashe shi, sannan kar su yadda su kai shi wajen jami'in tsaro, su gaggauta kashe shi a cewarsa. Wannan ɗan sa-kai dai ya kafa hujja da cewa a duk lokacin da suka kama 'yan ta'adda suka miƙa wa jami'an tsaro, to daga ƙarshe sai a sake su. In ma ba a sake su a wannan lokacin ba, to ana tattara su ne sai a ware wata rana a fito da su, sai a ce an yi musu afuwa su koma cikin al'umma su ci gaba da rayuwa, inda ya zargi cewa daga ƙarshe ba sa zama a cikin al'umma, sai su ƙara komawa su ci gaba da aikata ayyukan kashe al'umma, musamman ma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, inda yake umartar dukkanin 'yan uwansa wanda suka fito suka yi saka kansu cewa za su yaƙi matsalar tsaro, inda yake ba su umarnin da cewa daga sun kama ɗan ta'adda su kashe. Wanda a kwanan nan sai da muka ji an ce an yi wa 'yan Boko Haram sama da mutum ɗaruruwa afuwa a Najeriya, inda daga bisani ya zargi cewa yanzu haka ba su daina wannan abin da suke ba, sun koma cikin al'umma suna kashe mutane, musamman ma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Tabbas wannan mutumi dai ya yi ƙoƙari, musamman ma yadda ya haɗa mutane sama da mutum 20,000 wanda suka yi alkawarin cewa za su sadaukar da rayuwarsu a kan zaman lafiyar Najeriya, inda suka sha alwashin cewa sai sun kawo Bello Turji a raye ko kuma a mace. Shin menene ra'ayinku? Kuna ganin ya dace a ce a duk lokacin da suka kama ɗan ta'adda su kashe shi ko kuma su miƙa wa jami'an tsaro kamar yadda doka ta tanada? Menene ra'ayinku? Su kashe ko kuma su kai wajen jami'an tsaro?